Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon. Masu sauraro, har kullum muna muku maraba lale da zuwa wannan tasha tamu mai albarka, wacce muka saba kawo muku sharshin fina-finan masana'antar Kannywood a kowanne sati, inda a yau ma muka zo muku da sharshin fim ɗin nan mai suna Gidan Sarauta. Sai dai kar ku manta, muna so ku kasance da mu ta hanyar danna subscribing da kuma taɓa alaman ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne da mun ɗora sabon bidiyo za su yi ƙoƙarin sanar da ku. Mun gode. Kamar yadda kuka gani, tabbas shirin Gidan Sarauta ya fara ɗaukar zafi, duba da irin cakwakiyoyin da suka faru a cikin wannan shiri, musamman a wannan makon da ya gabata. Domin masu sauraro, idan ba ku manta ba, cikin shirin da ya gabata na wancan satin, kun ga yadda aka yi ƙoƙarin raba auren Yarima da Bintu. To amma abin bai yiwu ba, duk da cewa sarki da kansa ya umarci Yarima da ya rabu da Bintu, amma abin ya ci tura, duba da yadda Yarima da Bintu suke ƙaunar junansu. Kuma dai idan ba ku manta ba, sarki ya umarci Yarima da ya saki Bintu saki uku ne, amma ko saki ɗaya Yarima bai iya yi ba, inda sai da ta kai ta kawo mai ɗakin gabas sai da ta ɗaga hannu ta mari Yarima. To amma hakan bai sa Yarima ya iya buɗe baki ya saki matarsa ko da na igiya ɗaya na cikin aurensu ba. Haka kuma idan ba ku manta ba, a ɗaya ɓangaren, wato ɓangaren mahaifin Bintu, sarki da kansa ya sa aka je har gida aka taho mishi da mahaifin Bintu domin ya zo ya lallaɓi Bintu ta san yadda ta yi ta kashe aurenta. Amma nan ɗin ma dai abin ya ci tura, domin kuwa ƙarshe sai sarki ne ya sa aka mayar da mahaifin Bintu gida, tunda abin dai bai yiwu ba. Inda a ƙarshe dai aka killace Bintu da Yarima a gurare daban-daban, inda hakan an yi shi ne saboda Yarima ya samu damar yin shawara da zuciyarsa, domin kuwa sarki ya nuna lallai lallai yana so sai Yarima ya rabu da matarsa, wato Bintu. To kusan za mu iya cewa dai a daidai nan aka tsaya a wancan shirin da ya gabata na wancan makon, wato wancan satin, inda yanzu za mu tafi gadan-gadan zuwa na wannan rana mai albarka, wato na wannan satin, inda shi ma za mu ji ra'ayoyinku a kai. To, cikin bidiyon da muka kalla na yau dai mun ga inda sarki ya zaunar da Yarima, sannan ya faɗa mishi hukuncin da zai zartar a kansa matsawar bai rabu da matar tashi ba. To amma Yarima bai karaya ba, domin kuwa ya amince da duk wani hukunci da sarki zai zartar a kan shi, in dai har ba wanda za a ce ya rabu da matarsa ba ne Bintu. Amma sam Yarima bai damu ba, shi dai a bar shi da matarsa Bintu. Sannan fim ɗin dai bai ƙare ba sai da muka ga yadda aka cire Yarima aka ɗora ɗan uwansa, wato Mu'azzam, ya zama shine mai jiran gadon wannan masarauta ta gidan sarauta. Sannan aka yi mishi sabuwar sarauta, aka mayar da shi sarkin hakimin Daɓe. Shin idan muka koma ɗaya ɓangaren, wato ɓangaren Fa'iza, za mu iya cewa shin kuna ganin Fa'iza yanzu za ta iya haƙura da auren Yarima ne, ko kuma za ta iya ci gaba da rayuwa da shi, duba da halin da Yarima yake ciki yanzu, an cire shi a matsayin Yarima? Ita kuma Fa'iza kowa ya sani dama an haɗa su aure da Yarima ne domin ana sa ran idan ya zama Yariman, ko da ta haihu, ita ma ɗanta zai iya zama sarki a wannan masarauta mai babban tarihi ta gidan sarauta. Don haka masu saurare, kuma muna so mu ji daga gare ku. Shin kuna ganin wannan hukunci da aka yanke wa Yarima, Yarima zai iya dawowa ya bada haƙuri, ko kuma zai yarda ya tafi a hakan ya koma can ƙauyen da aka mai da shi da sarauta? Sannan wannan hukunci da aka yanke wa Yarima, kuna ganin Bintu za ta ji daɗin shi ko kuwa? Don haka masu saurare, muna so mu ji wanne abu ne ya fi burge ku sannan ya fi baku sha'awa cikin wannan shiri na Gidan Sarauta. Kuma wane abu kuke hasashe a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta? Don haka za mu so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo namu mai albarka. Sannan muna godiya sosai da kasancewar da kuke da mu a koda yaushe. Za mu iya cewa duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Kar ku manta da alamar subscribing domin samun sharhi cikin sauƙi. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, Mikiya 24.